Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga wannan question ɗin under percentages da muka yi magana a baya. So aka ce Simba's mark in some tests were, wannan su ne marks in Simba a test ɗin da aka yi masa. So a spelling ya ci 13 out of 20, a mathematics ya ci 17 out of 25, a reading ya ci 7 out of 10, sannan a writing ya ci 9 out of 15. So yanzu aka ce which was the best mark? Wanne ne best a cikin duka marks ɗin nan? Wanne ne ya fi ci duka a cikin su? So yanzu idan za mu yi wannan, za mu yi amfani da knowledge na percentage da muka koya wajen solving wannan. So idan muka ɗauko na farkon nan, spelling, aka ce 13 out of 20. Na spelling bari mu ce S. 13 out of 20 yana nufin me? 13 over 20. Wato a testing over 20 ne ya ci 13 over 20. So yanzu kowanne daga cikinsu wannan za mu bi mu canja shi zuwa percentage. So yanzu muka fara da farkon nan, wannan zai zamanto me? Ya za a yi mu canja ƙasan nan? Tunda percentage me ne? Ƙasan denominator ya zama over 100 shine percentage. So nan idan muka yi times 5, 20 times 5 zai ba mu 100. So tunda mun yi times 5 a ƙasa, sama ma dole mu yi times 5. Shine abin da za mu yi. So 20 times 5 zai ba mu 100. Sannan 13 times 5 zai ba mu nawa? Kaga nan 5 times 3, 15. Write down 5, carry 1. 5 times 1, 5, plus 1, 6. Shikenan, kana da 65 over 100, which is the same thing as me 65%. Tunda duk abin da aka ce ma over 100 ɗaya yake da 65%. So wannan shine mun canza na spelling kenan. Yanzu idan muka ɗauko na mathematics, aka ce 17 out of 25. 17 out of 25. Ya za a yi mu canza ƙasan nan? Kana canza ƙasa shikenan ka gama. Wannan number da kai multiplying a ƙasa shi za ka sake multiplying a sama. So ƙasan nan za mu iya cewa times 4. 25 times 4 zai ba mu 100, which sama ma za mu yi times 4. 4 times 7 kana da 28, kaga sai ka sa 8, carry 2. 4 times 1, 4, plus 2, 6. Shikenan, kana da 68 over 100, which is the same thing as 68%. Haka idan ka ɗauko wannan reading, 7 out of 10, kana da 7 over 10. Kun ga wannan kawai times 10 za ka yi, tunda 10 times 10 zai baka 100. Sama shi ma sai ka yi times 10. So kana da 100, sama kuma kana da 70, which is the same thing as 70%. Kun gani yadda muke canza shi? Kawai ka tabbatar ƙasan nan ya dawo 100. Duk abin da kai multiply a ƙasa shi za ka yi wa sama. So idan muka ɗauki na ƙarshen nan, writing, shi ma 9 out of 15. Idan ka ɗau 9 over 15, nan gurin za ka yi me? Times nawa? 15 times nawa ne zai baka 100 cikin sauƙi? Yanzu bari mu yi masa wani dabara. Bari mu ce times 100 over 15. Nan shi ma sai mu ce times 100 over 15. Kin ga a ta yadda nan da nan aka yi cancelling, kun ga mun samu 100 ɗin mu a ƙasa. Sai sama shi ma mu yi reducing nashi. 9 divided by 3 muna da 3. 15 divided by 3 muna da 5. 5 here, 1, 5 in 100, 20. Kuna gani abin da nake na rarrage su ne. Nan wajen 15 ya yi cancelling 15, shi muna da 100. So nan wajen na yi dividing nan gurin da 3. 9 divided by 3 ya ba mu 3. Shi kuma 15 divided by 3 ya ba mu 5. Sai na sake cewa nan da nan su ma na rage su. 5 divided by 5 muna da 1. 100 divided by 5 muna da 20. So kun ga yanzu a sama abun da ya saura 3 times 20 ne kawai ya saura. So writing muna da 3 times 20, which is 60, over ƙasa kuma 100 ɗinmu ya fito. Shikenan, 60% kenan. Kun ga yanzu a taƙaice nan kowanne mun canja shi zuwa percentage. So sai mu duba mu ga duk cikinsu wanne ne percentage ɗinsa ya fi yawa. Tunda an ce which one was the best mark. So best one ɗin a nan gurin shine 70. Shine best, wato reading kenan. Reading ɗin nan shine best mark ɗin. So shine abun da aka tambaya dama. Mun canja su zuwa percentage ne saboda su ba mu daman gano wanne ne best one a ciki. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi liking da sharing. Mun gode.